أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. نعم.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
To, jiya muna ci gaba da lissafin abubuwan da suka cancantar da abautawa Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda kuma kamar da malamai suke faɗa, kawo saƙonsu zuwa gare mu shi ya wajabta mu girmama mu mutunta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin in za ka kwatanta abin shine misali da sanda aka fara karatu a sauran malam ake yi, mutum 50 za ga an tattakure an mambatse haka. Ina tunawa shekarar da wani gwamna shekaru ya fara zuwa saukar tafsiri, a takure shi ma ya zauna gwamna. Kaga dai dole a ba gwamna waje ko? Amma shi ma sauran malam ya shiga a takure haka aka yi. To ana nan sai aka ce an sayo wa malam nan wajen, sai muka dawo da karatun nan wajen. To wanda ya zo ya ba wa malam labarin, ai an sai maka nan, nan karatun ka zai dawo, nan komai da komai na harkar ilimin ka zai dawo. Shi wannan wanda ya kawo saƙon zagin sa ya kamata ya kawo girmama shi. Shin idan mutum ya ce ba zai ga mutuncin sa ba, suna wannan mutumin? To kamar Annabi Muhammad ke, shi ya kawo mana saƙon da in ka bi za ka shiga aljanna. To shi yanzu wannan ɗan saƙon, to in baka mutunta shi ka girmama, me za ka yi kuma? To ballantana kuma da ya aiko da saƙon. To shi duk wannan saƙon muna samun sa ne daga wajen Annabi ta hanyar Alƙur'ani, cewa ga fa abubuwan da Allah ta'ala shi yake yi kuma shi ya cancanta a bauta saboda wannan abin da yake yi. Jiya mun ji abubuwan da Allah ta'ala ya mana na wato ainihin dare da rana, da kuma an ba mu wata da shi ita ranar kanta, da kuma taurari, da irin yadda Allah yake tasarrufin abubuwa wanda mun ce ba wanda ya taba da'awar shi yake yi in ba Allah ta'ala ba. To sai wani abu na biyu kuma, Allah ta'ala ce wa huwa allazi, Allah ta'ala dai shine wanda yursilur riyaha, yake aiko da iska. Ban sani ba a Hausa in ka ce iska mufradi, in ka ce iska jam'i, amma in ka ce iskokai to aljanu kake nufi. Kamar haka ne a Hausa ko? Yawwa, ba iska komai yawanta sunanta iska a Hausa, ko da ɗaya ce ko biyu ko 10 sunanta iska. Amma da zaran ka ce ai jiya mun gamu da iskokai ko an aiko mana iskokai, to abin da kake nufi aljanu ne suka same ka kenan ko? To shi yasa na wajen kada mai jam'i na Bahaushe. An fahimta ko? Ba iskokai ba dan kan wani ya ɗauka aljanu ake aikowa, tunda Hausa Hausa ce ko? Yawwa. A iska dai wannan mai bulbulbul da take tashi muke shaka ake burzawa, to Allah ta'ala ce shine yake aiko mana wa'annan iska nushuran, wacce take zamantowa a baɗaɗɗaiɗaitawa, wato a warwatsa take zuwa ba a dunkula ba. Za mu bayanin wannan kalmar. Baina dai rahmatihi, tana zuwa ne dab da saukar rahamar Allah ta'ala. Malam sai ce ai mutafarriqatan, wato tana zuwa a warwatse quddamal matsari, kafin ruwan sama ya sauka. Wannan aya iya nan wajen akwai abubuwa kamar guda uku da ya kamata a bibiye su.
Abu na farko, mafi yawancin malaman tafsiri waɗanda suke da ƙwarewa akan lugha ta larabci, in mun ce lugha ta larabci muna nufin ka haɗa da ilimi na balaga, ilimi na sarfu, ilimi na nahawu da abin da ya kama da haka. Ilimin aruri ya shigo, wato ilmin lisan ne, ilimin da yake koya maka yadda za ka yi furuci da yaren larabci, ka yi masa wasali, ka faɗi kowace kalma daidai, ka faɗi asalin ta, ishtiqaqat nata da sauransu. To waɗannan malaman sun ce idan ka duba alƙur'ani mai girma daga farko zuwa ƙarshe, duk inda kaga kalma ta arrihu ta zo da jam'i, to rahama ake nufi. Arrihu ta zo da jam'i, ma'ana arriyahu kenan, to tana nufin rahama ta Allah ta'ala. Amma idan kaga ta zo a mufradinta arrihu, to azaba take nufi. Arriyahu bil jam bi ma'ana ar-rahma, warrihu bil ifrad bi ma'ana al-azab aw al-iqab. Ai shi yasa kaga muka je can kissa ta Ahqaf, suratul Ahqaf, falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'ajaltum bih rihun, aka ce ba a ce riyahun ba, rihun aka ce. To wannan shine ra'ayi na mafi yawancin malaman tafsiri, kuma akan haka suka tafi. To amma sai aka samu wani malami shi kuma sai ya saba musu. Wato duk da a nan ɗin sun kawo hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake nuna ar-riyahu ar-rahmatu ne, ar-rihu kuma al-azabu ne. To amma bari mu ji abin da shi wannan hadisin yake faɗa. Hadisi ne wanda Imam Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda, ya ruwaito. In ana zance Imam Shafi'i a ruwayar hadisi, to ba su Bukhari yake magana ba, an wuce su Bukhari kuma yanzu. Tunda Imam Shafi'i malamin Imam Bukhari ne, shi malamin sa Maliku ne, to kaga shi dan can na farko farko ne. Shi yasa yana da Musnad Shafi'i, akwai littafin sa wanda hadisan Imam Shafi'i aka tara a ciki. Duk da wasu malamai suna cewa ba Imam Shafi'i ne littafin ba, an zaɓo hadisan ne daga cikin littafin sa Al-Ummu da kuma Ar-Risala, wanda ya zuba hadisan Annabi wajen fitar da hukunci. To shine sai aka yi wannan littafi mai suna Musnad Shafi'i. Imam Ahmad yana da Musnad nasa, shi ma Imam Shafi'i shi kuma akwai nasa. In mutum yana so ya duba a kasuwa zai same shi, ni na san ina da shi, Musnad Shafi'i. To a cikin ya rawaito hadisi daga wajen Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Abu Huraira yake cewa akhazatin nas rihun bi tariqi Makkata. Yace wata rana ana tafiya akan hanyar Makka, sai iska mai ƙarfi ta taso. Wa Umaru radiyallahu anhu hajjun. A lokacin sai na Umar yana jagoranta aikin haji, shine amirul mu'minin. Kun san a ka'ida ta musulunci har abada jagoran aikin haji shugaban musulmai ne gaba ɗaya ko wanda shugaban musulmi ya nada. Amma ba ka zama jagoran aikin haji kawai, domin jagoran ibadar duniya ce. To dole kasance ƙarƙashin jagoran duniya ko kuma ƙarƙashin wakilin jagoran duniya, shine ka'ida. Shi yasa khulafa na da can su suke zuwa aikin haji ko kuma su tura wakilansu. To ana cikin wannan tafiya ne fashtaddat, sai wannan iska ta yi tsanani, ta yi tsanani, ta yamutsa mutane. Faƙala Umaru liman haulahu, sai suna Umar ɗan Khattab ya tambayi makotansa wanda suke tare da shi a halin tafiya, ya ce ma balaghuhum min ar-rihi, ya kuka ji wannan iska? Falam yarji'u ilayhi shay'an, ba wanda ya masa magana, saboda ta cika musu ido, ta hargitsa su. Wa balagani alladhi sa'ala Umar anhu min amri rihi. Abu Hurairah ya ce ni kuma ina can gefe na samu labarin man sai na Umar yana tambayar labarin iska. Yace fastahfastu rahilati hatta adraktu Umar, sai ne gaggawa da taguwata har na zo na tadda Sayyidina Umar dan Khattab, wa kuntu mu'akhiran nas, da ina can ƙarshen mutane. Amma da labari ya zo ga halifan musulunci yana tambayar labarin iska, ya ce sai na zaburo da taguwata na zo na tadda Sayyidina Umar dan Khattab. Fa kuntu, sai nace da shi, ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai, ukhbirtu annaka sa'alta anir rih, an bani labari a can baya cewa wai kana tambayar labarin iska. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce to ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ar-rihu min rauhillahi, shine mahallin shahidi. Ar-rihu, ita iska, min rauhillahi, tana zuwa ne daga ni'ima da rahmar Allah ta'ala. Tati bir rahmati, tana zuwa da rahama, wa tati bil azabi, tana zuwa kuma da azaba. Fa idza ra'aytumuha, a duk lokacin da kuka ga iska ta taso bal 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 bal, fala tasubuha, kada ku zage ta.
Kada wanda ya ce ka iskan nan wallahi kaza, a'a, ka a zagi iska. Was'alullaha ta'ala min khairiha, ku roki Allah ta'ala ya baku alkhairin da yake cikin wannan iska. Wasta'izu billahi subhanahu min sharriha, ku nemi Allah ta'ala ya kare ku daga sharrin da suke cikin iska. Da wannan hadisin sai wasu malamai suke cewa a'a, da arrihu da arriyahu da abu ne, siyaƙin jumla ne yake nuna rahama ce ko azaba ce. Amma wayancan malaman da suka ce duk arriyahu a Qur'ani ar-rahmatu ce, duk arrihu a Qur'ani al'azabu ce, suka ce wannan hadisin ma hujja ce a gare mu ba gare ku ba. Domin me yasa sai na Umar ya tambaya? Daɗi dai ya tambaya? Ai ba daɗi dai ba, ba ishtaddat aka ce ba, ta ya mutsa mutane ba a ganin juna an hargitse, sai na Umar yake tambaya. Suka ce to wannan ma shi Abu Hurairah ya ƙara nuna cewa lalle arrihu al'azabu ce, arriyahu ce wato ainihin take zuwa da arrahmatu kenan. So ka a sani cewa za a samu wannan saɓani wajen malamai, arriyahu ga abin da take nufi, arrihu ga kuma abin da take nufi. Sai na biyu, nushuran, abin ɗaɗɗaitawa. Shi wannan bayanin sa malaman kimiyya ne za su yi maka bayani ka gane. Iska kala biyu ake da ita. Akwai iska da take zuwa nushran, wacce take a warwatsa a warwatse, wanda in ba za a nuna maka abubuwan da suka haɗa ta za ga a warwatse suke. Amma akwai iskar da take zuwa kuma a dunkule. Iskar da take zuwa a warwatse ita ce nake iya shaƙa, kake iya shaƙa, dabba take iya shaƙa. Ita ce wacce wani wannan Imam al-Alusi yake faɗa cikin tafsirinsa yake cewa a duk ni'imar da Allah ta'ala yi wa ‘'yan adam a duniyar nan, ya ce babu kamar iska. Yace malamai sun ce da Allah zai riƙe iska tsawon kwana 3 da duk abin da yake duniyar nan sai yayi wari. Wannan zai ce ta yaya? Eh, haka ne mana. Yanzu ga baki ɗayan mu nan kowa warin jikinsa daban ba ɗaya ba ne. Iskar da take kaɗawa ce Allah ya sa take tafiya. Iskar da take kaɗawa shine take tafiya. Amma da za a tsaye da iskar cak, yanzu da za a rufe tago, ba ku taɓa zama a ofis an kulle ba? To ku zauna a ofis a kulle, iska ba ta motsa, ku ji minti 5 za ka yi dala a buɗe, wari ya dame mu. Sannan warin kowa zai bayyana. Amma tunda iska na kaɗawa ba za ka ji komai ba. Kuma da iskar za ta tsaya cak, to duk abin da kake zato zai rayu ba zai rayu ba. Sannan duk abin da kake zato in ka binne shi warinsa ba zai fito ba, to warinsa zai fito. Shine suke cewa da za a tsaye da iska kwana 3, to da duk duniyar nan ɗoyi za ta kama. To wannan iskar ake nufi. Amma idan kana tafiya sama, to iskar ka tana tashi daga nushuran za ta koma dunkulalliya wacce Allah bai yi ta dan ka rayu da ita ba. Shi yasa idan mutum yana yin sama, yana yin sama, numfashin sai ya riƙa daukewa. Ba wai iska ce babu a sama ba, a iskar saman ce mai kauri ba za ta shiga makogaranka ba. Shine kaida. Shi yasa ku kula duk wanda ya hau jirgin sama, kuna hawa masu kula da jirgi masu raba abinci da sauransu, za a tsayar kafin jirgi ya tashi. Za a yi jawabi cewa to ko da kaza kaza zai faru, ga inda oxygen take, za a nuna maka ce ga yadda ake sawa. Ita wannan iska ita ce iskar da take nan duniya. In ga can ka tafi kilomita 100, 100,000 kaza da kaza can sararin samaniya ɗin nan, to wannan iskar ba irin ta duniya bace ba, ba ita bace. Shi yasa da za a ce ba wannan oxygen an tafi da ita, sai tsotsai yasa a samu hatsarin jirgi a buɗe jirgin, to in ma aka buɗe iskar ma kowa ma mutuwa zai ma, dan iskar ba ta shaka bace. An fahimta ko? To shi yasa iskar da take duniya nushuran ce, ita ce wata take kawo mana ruwan sama, ita ce wanda muke shaka mu kwanta, ita ce kake ganin bishiya tana karkadawa. An yi zafi shekaran jiya bishiyar ma ba ta motsa, amma a hakan da iskar rai. Bishiya cak take amma iskar na motsawa. An fahimta ko? To a nan ne malaman tauhidi suke cewa lallai lallai dan adam ka sa a ranka cewa ita wannan iska ba fa ita take motsa kanta da kanta ba. Akwai muharriku nata, sannan muharriku akwai muharriku nasa, har abin ya tike zuwa ga Allah subhanahu wataala. So ka Allah ne yake kaka iska yadda ya ga dama da kuma yadda yake santa. To wannan bainai dai rahmatihi. A nan wajen ar-rahmatu malaman tafsiri suka yi saɓani, shin ana ambaton ruwan sama da ar-rahmatu ko kuma an yi amfani ne da kawai abin da ake cewa majazi, ruwan sama ruwan sama ne, rahmatu ta yi kama da ruwan sama, shi ma ruwan sama ya kama da rahmatu, sai aka ba shi wannan suna. To an samu malamin tafsiri guda ɗaya wanda ya ce eh an samu a cikin Larabawa wanda suke ambatan ar-rahmatu a cikin ma'anoninsa akwai ruwan sama. Amma malaman suka ce da shi to ya kawo baiti ɗaya ko maganar wani tsohon balarabe guda ɗaya wanda ya tabbatar da haka, bai iya kawowa ba. Shi suka ce Allah gafarta mana, rahmatu rahmatu ce, amma a cikin rahmatu ana samun ruwan sama. Allah ya kira ruwan sama da rahmatu ne saboda akwai baiwa da ni'ima da yawa a cikin sa. Saka rahmatu a nan wajen Ba ana nufin ruwan sama shi kaɗai ne rahama ba, a'a, shi ruwan sama wani ɓangare ne na rahamar Allah ta'ala. An fahimta ko? Ba shi kaɗai ba ne. Saboda bayan ruwan sama abubuwa da dama suna zuwa, kuma Allah ta'ala shi ne yake aiko da su. To shine nushran bayna yaday rahmatihi. To malamai tafsiri ya ce da mu wa fi qira'ati, a wani karatun kuma bisukuni shine, ita wannan shine ta nushran za a yi mata ɗauri, nushran kenan, takhfifan, wato kada a yi mata shadda kenan. Wa fi ukhra, a wata wayar kuma bisukuniha za a yi ɗaure ta amma wa fatahin nuni, za a yi wa nuni fataha, kaga nashran kenan ko? Dama nan wajen an samu kira'a wajen guda shida gabaki ɗaya, guda ɗaya ce a kira'a guda bakwai, ɗaya ce ake saɓani. Akwai nushran, nasharan, nushuran, nushan, nasharan, nashran, akwai nashran, nasharan, nushran, nushiran da sauransu. Akwai kuma bushiran. To bushira ita ce ba a karɓe ta ba. Akwai bushira a nan, bushira ita ce ba a karɓa ba, aka ce wannan ruwa kira'ar bata inganta ba sosai, amma duka akwai su gabaki ɗaya. To shine masdar, in kace masa, in kace nashran, to kuma masdari ne kenan. Wa fi ukhra, a wata ma daban, bi sukuniha, ita nuni, ita shine zaka daure ta, wa dhammi al muwahhidati, zaka yi wa ba fataha badalan nuni, a madadin nuni, bushran kenan, bushran kenan. To in ka ce bushran, ay mubashiran, tana bashara kenan. Wancan nushran mutafarriqa, wannan kuma bushran ay mubashiran, tana yi mai bushara kenan. Wa mufradul ula, mufradi na kalmar farko nushuran, ya ce maka nashurun, shine nashurun ka rasul, kamar rasulu. Wal akhiratu, mufradin na ƙarshe ba bushran kenan ba, shi kuma Bashir, bashiru fa'ilu kenan. Wannan babi ne na lugha da kuma babi wato ainihin na bina'in kalmomi. So ko a nan abin da Allah ta'ala yake gaya mana shine cewa Allah ta'ala shine yake aiko da iska, kuma iskar da take zuwa ta sanar da mutane ruwan sama ya kusa fara sauka kenan. Hatta idza aqallat hamalatir riyahu sahaban, har sai ita wannan iska din ta ɗauko girgije siqalan masu nauyi bil madari da ruwa a cikin sa. Ka kula, duk sanda za a yi ruwa, mu al'ada kamar yadda abu ne sananne, idan mutum ba manomi ba ne ko mutum ba a ƙauye ya rayu ba, to ba kasafai yake iya fahimtar irin waɗannan abubuwa na tafiyar ruwa ba, ba kasafai yake fahimta ba, kuma ba ma ya iya gane gwanintar Allah ta'ala a cikin abu. Shi yasa a al'ada ta adabin mutane suna ta'amali da abin da suka saba da shi ne. Za a ga mafi yawancin mawaƙanmu da muke da su yanzu na Hausa ba wanda yake yin waƙa akan ruwan sama. Dan mafi yawancin mawaƙan duk 'yan birni ne, duk 'yan birni ne. Amma idan ka koma ka kalli tarihin Larabawa, su kuma da yake rayuwarsu ta daji ce, ba ma birnin, su ruhal ne, a zauna ne a nan a tashi a can wajen. Sai ga kowane mawaki a waƙarsa sai ka je yana yaban ruwan sama. Kowa a ciki duk mawaƙan da aka yi shu'ara'ul jahili na farko ɗin nan, za ka ji suna yaban ruwan sama. Dama farauta ce, a yabi ruwan sama, a yabi daji, a yabi mata, a yabi giya. Wannan shine tarkacen da ake ta yi, sai kuma zuga kai ta cewa mu muka isa wani bai isa ba. To haka take abubuwan su. To amma in mutum a birni kake ba za ka gane wannan abun ba. Amma wanda yake ƙauye yake kallon ruwa zai gaya maka cewa duk sanda za a yi ruwan sama sai wata iska mai sanyi ta fara zuwa. Idan ta zo, to wanda za ka kalli sama za ka gizagizai ne manya-manya suke yawo suke wucewa. To wannan sun taho ne, kowace iska ta ɗauko nauyin girgijen da za a ba ta izinin a sako da ruwa a cikinsa. Haka zai wuce na Kano ya tsaya, wanda zai je Katsina ya tsaya. Yanzu jiya an yi ruwa a Kaduna tun ƙarfe 8 har ƙarfe 10 dare. Su girgijen ya je musu, mu kuma nan muna nan muna sauraro. To ran da namu zai taso, to haka zaka ya tunkaro Kano, ya tunkaro Kano, ya tunkaro ki ya taho, sai kawai ya zubar a nan wajen. In ya gama zubarwa sai kuma ka neme shi ka rasa. To wannan tsarin Allah yake so ka kalla, kaga cewa wannan abin da aka ɗauko shi gashi dai iska ce, wani abu girgije, in kana jirgin sama za ka ga ka wuce shi, amma wannan ne ake narka shi sai ya zama ruwan sama, ya zubo ya ta zuba ya ta zuba ya ta zuba, kuma a gama kuma ka ga girgijen a sama. Saɓanin kai in ka zuba ruwa a leda ka huda, tana ƙarewa sai a nemi ruwan a rasa. Amma shi wannan girgijen zai gama zuba, amma kuma ka ɗaga ido kuma ka girgijen yana nan, saboda ikon Allah subhanahu wataala. To shine Allah ke ce Allah ne yake sa iska ta ɗauko wannan girgije mai nauyi ta zo da shi. Idan ta ɗauko, Allah ce suqunahu, sai mu kora shi.
Ay sahaba shine wannan girgije din, wa fihi iltifatun an ghaiba, a cikin sa akwai waiwaye daga gaiba. In an ce gaiba shine kana magana da wanda baya nan ne. Huwa allazi, ai kaga baya nan ko? To ana ta wannan magana, sai kuma aka ce suqunahu, yanzu an dawo da magana kanku domin an zo daidai wajen da ake so tunaninku ya ƙara taruwa. Can magana ake akan ruwan yana sama, to yanzu a zubo shi kanku, sai Allah ya ce suqunahu, dan ana so tunaninka ya dawo ka gano waye yake yin wannan aiki, shine Allah subhanahu wataala. To shine li baladin mayyitin, za mu zubo ruwan akan gari matace. Malamai sun ce da li baladin mayyitin da ila baladin mayyitin duk ma'anarsu guda ɗaya ce. La nabata bihi, wanda babu tsiro a cikin sa, ai li ihya'iha, wato za a zubo da ruwan ne domin a raya wannan ƙasa. Fa anzalna bihi alma'a, sai muka saukar da ruwa a cikin wannan gari da muka faɗa a ɗazu. Fa akhrajna bihi min kulli samarati, da wannan ruwan sai muka fitar da dukkanin tsire tsire da suke duniyar nan gabaki ɗaya. Bihi ta farko albaladu, bihi ta biyu kuma alma'u. Muna saukar da ruwa a garin sannan mu fitar da tsiro da shi wannan ruwa. To iya nan ake so mutum ya tunani, ka fahimci tsarin aikin Allah ta'ala. A dunkule, idan za a yi ruwan sama, sararin samaniya fayau take, kana zaune sai ka ɗan girgije guda ɗaya fito, ɗan ƙit yana fitowa sai ga ya taru ya zama babba, sai su ci gaba da haɗuwa, sai su gaba da haɗuwa. Kaga min adamin ila wujudin kenan, babu shi kwata-kwata aka samar da shi, kuma daga inda baka sani ba, dan babu wanda zai je sanda wannan ruwan yake haɗuwa, a ya hango daga can Lagos ne girgijen ya taso ya taho, ko ya maga daga ɗakin da ya fito ya hau sama, ba za ka ga haka ba. A'a, kawai kana tsaye sai girgije guda ɗaya sama, sai su riƙa haɗuwa, sai su riƙa haɗuwa, sai su riƙa haɗuwa. Idan suka gama haɗuwa, gari ya ɗauka, sai kuma a aiko iska, sai iska ta koro ruwan ta kawo shi garin da ake so a sauko da shi. Sanda ta zo wannan garin, garin a bushe yake yanzu kamar Kano, babu inda aka yi ruwan sama, so garin a bushe yake. Manomi yana ta sauraron zuwa ruwa, kawai da ya hango wannan to ya san alhamdulillah lokaci yayi. Ana zuwa da girgije garin, sai a ba girgije da dama sai ya zubar da ruwa. Sanda yake zubar da ruwa, ƙasar wajen a bushe take, tana karɓar ruwa, sai a yi shuka. Ana yin shuka, albarkacin wannan ruwan sai ga tsiro ya fito, kawai ya fito, ya fito. To Allah abin da yake so ya gaya maka nan shine Allah ne yake samar da abu min la shay'a, min al-adami ila al-wujud, kuma ya sarrafa wannan abin da ya samar min la shay'a din, ya samar da wani abu ta cikin wannan abu. To wannan ake so ka sa a kwakwalwarka. Idan ka sa a kwakwalwarka, to sai Allah ta'ala ya ce maka to kazalika, kamar yadda ne maka wannan bayanin, al-ikhraj shine fitar da tsiro daga ƙasa, nukhrijul mauta. Allah ya ce haka za mu fito da matattu min quburihim, daga kaburburan su, bil ihya'i, ta hanyar muraya su. Domin ƙasar da aka zuba mata da ruwa, Allah ta'ala ce albaladul mayyit ne, gari ne matacce wanda babu komai a cikin sa. To wannan ruwan da za a yi haka za a fitar da tsiro daga cikin sa. To nan malamai sai suka yi magana guda biyu. Malaman farko suka ce Allah subhanahu wata'ala yana son nuna maka cewa shi qadirun ne alama ya sha, yaf'alu ma yasha'u hina yasha. Kawai Allah idan ya ga dama zai fara da abinsa ne. So ka tashin alkiyama ba ta da alaka da wai sai ka fahimci me za a yi. Kawai Allah ya ga dama za a busa ƙaho, kowa zai fito. In ka kalli tsarin aikin can da wannan kenan. Wasu malamai sai suka ce a'a, wannan aya tana bayanin yadda aka yi a nan wajen, to haka za a tashin alkiyama. Allah ya san fahimce ni. Ai kaga sai da ruwa ya sauka ko, sannan tsiro ya fito ko, to suke cewa an zo tashin alkiyaman ma sai ruwa ya sauka sannan dan adam zai fito da kabarinsa. Shi ma an samu hadisi daga wajen wato ainihin Abu Huraira da Abdullahi bin Abbas. Ga abin da suke cewa. Abu Huraira, Abdullahi bin Abbas suna cewa innan nasa idza matu fi nafhatil ula, idan mutanen duniya gabaki ɗaya suka mutu a busa na farko, na ba kun san busa biyu za a yi. Busa ta farko idan aka yi ta, duk wanda yake duniya sai ya mutu, kowaye. Ana busawa kana da rai zaka faɗa ka mutu, dabba ko mutum ko aljini, kowa zai mutu gabaki ɗaya. To idan aka mutu, dama an shiga kabari, an binne kowa da kowa. In ma ba a binne ka ba, to ƙasa ta cinye ka, tunda tsakanin busa na farko da busa na biyu shekara 50,000 ne.
Shekara 50,000 tsakanin busa farko da busa na biyu. So kaga dai komai ƙwarin ranka a shekara 50,000 ka zama ƙasa. An gama da kai. Shi yasa a shari'a ta addinin musulunci makabarta in ana so a karɓe ta ai wani abu na al'umma, ai an ba da shekarun da aka ce a iya karɓar makabarta a gina masallaci ko abin da ya kama da haka. Ai bai kai shekara 1000 ba. Magana ka kai shekara 40, 50, 60 zuwa 100. In aka daina binne mutane a makabarta daga shekara 50, 60, 70 zuwa 100, za a iya karɓa a masallaci a wajen. Domin duk wanda yake wajen ya zama ƙasa kuma an daina yayinsa kuma. To balle a shekarar 50,000, ai kaga ba ɗan adam kenan sai ƙasa. To idan ana wannan hali ne, umtira alaihim min ma'in tahta al'arshi, sai kawai a zubo da wani ruwa daga ƙarƙashin al'arshi sai ya shigo cikin ƙasa. Yuda ruwan ana kiransa da ma'ul hayat. Ma'ul hayat ba wancan ba. Kun san akwai ɗaya ma'ul hayat, wannan mun ga kisa ta Hidru za mu tattauna akan sa, shin akwai shi ko babu shi? Wanda aka ce in ka sha ba za ka mutu ba. Kun san akwai wannan magana ko? To wannan musata amala sai mun zo kissar Hidru alaihi salam, sai a fito da magana a baje ta ajimi malamai suka ce me matsaya tabbatacciya. To idan aka yi wannan ruwan, za a yi ruwa 40 na sanatan, tsawon shekara 40. Ana ta ruwa, ana ta ruwa. Wani hadisin ya bayan cewa ruwa ne mai kauri kamar kamu haka, kamar koko, zai riƙa zubowa, zai riƙa zubowa, zai riƙa zubowa. Fayambutuna kama yambutu zar'u min alma, sai mutane su riƙa tsirowa kamar da wato ainihin tsiro yake fitowa aka yi masa ruwan sama, sai a riƙa tsirowa, a riƙa tsirowa, hatta idza stakmalat ajsaduhum, har sai idan jikin kowa ya haɗu, nufiha fihim ruh, sai a busa mutane rai kuma. Sanda ake ruwan nan yana shiga, yana shiga, kowa kashinsa yana haɗewa, namansa yana haɗewa, har sai kowa ya koma cikakken mutumin da ya mutu aka san shi, to sai a busa masa rai. Summa yulqa alaihim nawmatan, a nan take kuma sai a jefa musu wani bacci. Ana busa musu rai sun farka, sai kuma a jefa musu bacci. Fa yanamuna fi quburihim, sai su ta bacci a cikin kabarinsu, su ta bacci a cikin kabarinsu. Fa idza nufikha fi suri asaniya, idan aka sake busa ta ƙaho ta biyu, ashu, sai kuma fa idza hum qiyamun yanzuruna, sai kowa ya miƙe tsaye, ai turko turko ana kallon juna. Wahum yajiduna ta'aman nawmi fi ru'usihim wa ayunihim. A lokacin da suka tashi, kowa a bakin sa yana jin dandanan yayi bacci. Ka san ka tashi daga bacci kana jin alamun bacci ko dan magagi ko? To sanda kowa ya tashi da kabarin sa yana jin magagin bacci a tare da shi. Fa inda zalika yaquluna, Abu Hurairah ce a daidai wannan lokacin ne zaka ji mutane suna cewa man ba'athana min marqadina, wa ya tashe mu muna baccin mu? Fanada huwal munadi, sai mai kira ya kirawo shi, ya kirawo su ce da su haza ma wa'ada rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Wannan shine alƙawarin da Allah ar-Rahmanu yayi, kuma manzannin Allah da suka baku labari gaskiya suka yi. Wannan a cikin suratul Yasin wannan aya take. Saboda wannan kaga yadda aka yi ruwan sama aka fitar da tsiro a can wajen, haka ma aka yi ruwan sama aka fitar da dan adam da kabarin sa nan wajen ko? To shine kazalika nukhrijul mauta kenan. Kaga fassarar wannan ya dace da fassarar waccan ko? In kuma baka faɗa wannan baka ce a abin da kawai ke nufi shine yadda Allah ta'ala yayi amfani da ikonsa da kudurarsa da ganin damarsa, babu kai yayi ka, to haka ma girgijen can babu shi Allah ta'ala yayi shi. Kuma Allah ya kawo ka duniya baka shirya ba, kamar da girgijen can bai shirya ba aka koro su kunahu li baladin mayyit, aka koro shi ya zo ya zo, da ya zo haka aka yi, ana nan ana nan kuma aka yi ruwan sama, sai ga wani tsiro wanda asalin babu tsiron a wajen sai ya fito ya girma. To kai ma haka kana nan kana nan zaka mutu, kuma za a busa ƙaho zaka mutu. Kaga ko ka ɗau waccan fasara ko ka ɗau wannan fasara, kowace biyu tana nuna maka cewa Allah mai iko ne akan tashin alkiyama, kuma tashin alkiyama gaskiya ce. Yana kuma ɗaya daga cikin rukunan imani ka yadda da akwai tashin alkiyama. Idan mutum ya musaici tashin alkiyama, to a mazhabi na Ahlus sunna wal jama'a sunansa kafiri. Tashin alkiyama rukuni ne, rukuni ne na musulunci. Dole kai da akwai tashi alkiyama, tunda hadisai da ayoyin alkur'ani sun tabbatar da haka. To shine Allah ta'ala ce kazalika nukhrijul mauta min quburihim. Mun yi haka ne la'allakum, domin ku da kuke sauraron wa'azi a yanzu, tazakkaruna, ku wa'azantu, ku gargadantu, fa tu'minuna, ku ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala. Na'am.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
To yanzu ga ruwan sama ya sauka. A nan wajen akwai wani sako mai sauƙi da mutum ya kamata ya fahimta. Shi musulmi rayuwa biyu yake yi, Akwai rayuwar duniya da za ka yi, akwai rayuwar lahira da za ka yi. Kuma kowace an ce ka baka ta hakinta. In kana duniya, ka yi rayuwa matsayin ka na ɗan duniya. Amma wala tansa nasibaka min ad-dunya, dama aka ce ko tabi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. In kana nan wajen a nemi lahira kuma a rayu. Wanda bai ba da gaskiya da Allah ba shi kuma baya tunanin lahira. Shi yasa yake ƙoƙarin ya ƙure jin daɗinsa a duniya. Duk wani jin daɗi shi wanda bai imani da Allah ba so yake ya ƙure shi, tunda bai san akwai lahira ba. Kai kuma musulmi sesa sesa kake yi, kana aunawa kana aunawa. To shine malamai suke cewa a lura, idan an zo rayuwar duniya da ni'imar da Allah ta'ala yake bayarwa a duniya, to mafi yawancin ni'imar ba a bambanta tsakanin kafiri da musulmi. Allah sako ta yake tunda kowa ma zai iya samu. A kaga yanzu wannan ruwan da muka yi magana a kansa, ai ba a yi a garin arna? Ai ana yi. Sanda ake ci a fita roƙon ruwa, ba musulmin ne ya sha wahala ba? Ai kaga ma muna ciki. So ka ita idan ruwan sama ya sauka, to abin da ake buƙata shine musulmi kai to ka gane harkar duniya ce. A fita a nemi arziki kuma. A nemi arziki. Idan baka nemi arziki da wancan da Allah ya sauka baka tsaya cewa kai imani akwai tashin alƙiyama kawai, to kana nan wancan da bai da Allah ba kuma shine ci da kai. A gane cewa idan ana zancen duniya to musulmi fa kai ma kana ciki. Kaka ɗauka kan komai naka lahira ne. Yadda mutane muke ɗauka kawai ci ma zaune, kawai sai mu zauna ai babu komai Allah yana, Allah yana nan, amma rayuwar duniya ba sai ka yi ta ba. Sai fa ka yi ta. Saka ruwan sama ya sauka to manomi je ke noma, ko musulmi ko kafiri, duk wanda ya fi aiki shi Allah zai bawa. Kakka ce tunda Allah yana nan mu ba sai mun je ba, ba a haka. To a wannan babi ne Allah ta'ala sai ya kawo wani tashbihi wanda malamai suka masa kallo kala kala. Shine Allah ta'ala ke cewa wal baladu tayyibu, kaga gari da ɗaɗa lafiyayye, misali ka ce ƙasa mai kyau, shine al'azbu turab, ƙasar da take lafiyayya ce, ba ƙasar gishiri ba, ba ƙasar da a cikinta akwai sinadarin da yake hana fitar da tsiro ba, ba ƙasar da aka lalata ta saboda yin amfani da waɗansu chemicals na zamani da aka zo da su ba, aka lalata ƙasa. To irin wannan ƙasar ya khruju nabatuhu, zaka ga tsiransa yana fitowa, malam ya ce hasanan, kyakkyawa, bi iznillah, da izinin Allah. In dai ƙasar ka lafiyayya ce, to zaka samu noma mai kyau. To ai kaga wannan ya nuna akwai aikin ka kenan. So ka idan ruwa ya sauka, kamar yadda malamai suke cewa shi alqur'ani littafin komai ne shi. So ka da zarar ruwa ya sauka, to manomi abin da ake buƙata je ka gyara ƙasarka. Amma idan baka gyara ƙasarka ba, ta zamanto ba albaladu tayyib bace, ba al'asbu turab ba ne, to tsiron da zai fito ba zai kyau ba. Amma in ka gyara shi, to sai ya fito lafiyayye. A riƙe wannan, kai ne za ka gyaran ƙasa, ba mala'ika za a aiko ya gyara ba. A riƙe wannan abin, domin nan gaba akwai wata fasara da aka yi wata za ta haɗa wannan gaba ki ɗaya. Ɗaya kenan. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bi izni rabbihi, da izinin ubangijinsa. Hadha masalul lil mu'mini, wannan misali ne fa na mu'mini. Yasma'ul mau'izata, yana jin wa'azi daga wajen malamai ko wajen annabawa, fa yantafi'u biha, sai ya amfana da ita. To wannan ka'idar haka take. Shi mumini idan ana masa wa'azi zai amfana da ita, saboda me? Saboda zuciyarsa ita ce albardu din, zuciyarsa ita ce al'ardu din, amma al'ardu din al-dayyibu ne, al'azbu ne. Zuciyarka ka wanke ta ne da zikiri da ambatan Allah da salatin annabi da ibada da waye, shi yasa sanda ake ma wa'azi sai ka karɓa. Amma idan zuciyar taka bata wanku ba, to kamar yadda aka yi shuka a ƙasar da ba ta da kyau ba za ta fitar da komai ba, to kai ma zuciyar taka haka za ta kasance. Saka idan mutum ya yi kuskure zuciyarsa ta ƙeƙashe, to duk wa'azin da za a masa ba zai amfana da shi ba. Allah ya kiyaye mu. To Allah subhanahu wataala ce wallazi khabusa, wanda kuma ƙasar wajen ta lalace, turabuhu, ƙasar wajen ta lalace kenan, to la yakhruju illa nakida, ba abin da zai fitar na tsiro sai abin da zai fitar da kyara. Sai kaga ana gwagwagwa da mutum, ana ce masa ga annabi yana rufe idanu, ba haka ba shi ya ce ba, wai ana nuna masa annabi yana rufe idanu. Amma to shi ne irin wannan, ai ta wa'azi, ai ta fama, dalilin zuciyar ce ya kuskure, istahwaza alaiha shaytan, shaytan ya rinjaye akan ta. So ka zuciyar ta ita ce ƙasar ta.
To ƙasar bai mata tanadin fitar da tsiro ba, saboda babu abin da za ta samu na tsiro kenan. Saboda duk wa'azin da za a yi shi ma ba zai shiga ba. Saboda idan mutum ya ji ana yin wa'azi, wa'azin yana karɓa a zuciyarsa, to zuciyarsa ce mai kyau. Amma in ka ji ana yin wa'azi, ka ji zuciyarka garo ba abin da ya shafe ta, bata ma damu da abin da kake ba, to zuciyarka ce ba ta da kyau, kamar yadda malamai suka yi wannan fasara. Allah ya kiyaye mu da imanin. To shine la yakhruju illa nakidan, shine asran bi mashaqqatin, da kyar da wahala za a yi. Wahala masalul kafir, wannan misalin kafiri kenan. Kazalika Allah ta'ala ce kamar yadda muke wannan bayani, nusarrifu nubayyinu ayat, haka muke bayyana muku ayoyi daki daki, liqaumin yashkurun, ga mutanen da suke gode wa Allah subhanahu wataala, fa yu'minuna, sai su ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala. An samu hadisi daga wajen Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara yadda a gare shi, hadisi yana cikin littafi na Bukhari a littafin ilimi, Kitabul Ilm. Yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, in kana so ka kwatanta misalin abin da Allah ya bani na zo da shi na shari'a da kuma ilimi, ya ce to kamar salil ghaisil kasiri, kamar ruwan sama ne mai yawan gaske, asaba ardan, da ya sauka akan wata ƙasa, fakanat minha qa'ifatan tayyibatan, sai zamanto a cikin ƙasar akwai wani ɓangare lafiyayye, shine wancan ko albadar tayyibu kenan ko, wani ɓangare lafiyayye, qabilatil ma'a, sai ta karɓi wannan ruwa, fa ambatatil kala'a wal usbal kasira, tana karɓar ruwan sai ta fitar da tsiro da ciyawa mai yawan gaske. Amma wa kanat minha ajadibu, a cikin ƙasar kuma akwai wajen da yake wato dan fantakai ne, ce yan kwaruruwa ƙanana ƙanana waɗanda ba sa karɓar ruwa, amsakatil ma'a, ta riƙe ruwa, fa nafa Allahu biha nasa, sai ta amfanar da mutane da wannan ruwa din, fasharubu, suka sha, wasaqau, suka sha, wato suka sha ruwa, wasaqau, suka sha, wa zara'u, har ma suka shuka. Biyu kenan. Bangare ɗaya ana zubarwa sai kawai tsiro ya fito. Bangare na biyu ɗan kwarurruka ƙanana masu karɓar ruwa, da suka karɓi ruwan sai aka yi amfani da ruwan suka sha, suka ɗiba suka yi noma, suka ɗiba suka yi wanka, suka ɗiba suka yi ibada. Kaga biyu kenan ko? Sannan hadisin ya ci gaba da cewa wa asaba minha qa'ifatan ukhra, sai kuma ya samu wata jama'a daban ko wata mutane ko wata ɓangare daban, innama hiya qi'anun, shi kuma wannan ƴan ƙanana ƙananan abin da ake ta fantakai wurare ne wanda ba sa karɓar ruwa da yawa, la tumsiku ma'an, ba ta riƙe ruwa, wala tumbitu kalam, ba ta fitar da tsiro. Fadhalika mislu man faqaha fi dinillahi ta'ala wa nafa'ahu ma ba'athana Allah bihi. Wannan shine misalin mutumin da ya nemi ilimin addini kuma ya amfana da abin da Allah ya aiko da shi. Shine wancan na farko kenan. Idan aka yi maka wa'azin addinin musulunci, manzo Allah ce sai ka karɓa, ka gane, kai amfani da shi, to daidai kake da ƙasar da ta karɓi ruwa ta amfana kenan. Daidai kake da katan tafki wanda ya tara ruwa, jama'a suka zo suna ɗiba suna taimakawa mutane, suna ɗiba suna sha, suna ɗiba suna kaza suna kaza. Amma a gane abu ne guda biyu, na farko ba malami ba, na biyu malami ne. Waccan ƙasar da kawai ruwan yana sauka za ta fitar da tsiro, mutum shi kaɗai kenan. Na biyu inda ruwan zai taru har ya sha ya shayar da wani, malami ake magana kenan. Saka biyu ne, an fahimta ko? Wancan da ta tsiro ana zubar da ruwa ta fitar, to mumini kenan yayi kyau, sai a ce an karɓe ka. Na biyu kuma da ya tara ya sha ya amfanar, malami kenan. Ka yi karatu ka amfanar da mutane da karatunka, to shine ya amfana ya amfanar da mutane. Fa'alima, ya nemi karatu, wa allama, kuma ya karantar da mutane. Wa masalu man lam yarfa bi zalika ra'san, da kuma misalin mutumin da ana wa'azi ko kallon wa'azi ba, kawai ya kauda kai ana ce rabu da su da Allah ba ruwan nan kawai. Walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, wa bai karɓi shiriyar Allah da Allah ta'ala ya aiko manzo Allah sai ta ba. To shine misalin na ƙarshe kenan, wanda ruwan ya sauka amma bai amfanar da shi ba. Abinda wannan hadisi da waccan aya take nunawa shine cewa wajibi mutum ya muhawala iya ikonsa wajen gyaran zuciyarsa, wajen karɓar sako daga wajen Allah subhanahu wataala ko sako daga wajen manzo Allah. Kuma mafi girman abin da zaka karanta ko ka bibiye shi don samun shari'a shine Alƙur'ani mai girma. Zamani ya zo da waɗansu suna nema su ruɗa tsarin addini. Wato wannan ƙa'ida ce wacce take mujma'un alaiha baina al'ulama min jami'i al-firaq, ko daga ina kake an yarda. Babu littafin da a duniya zaka bibiye shi ka samu shiriya da kwanciyar hankali da lada da duk abin da ake fata a duniya da lahira fiye da Alkur'ani. Babu shi, babu shi kwata-kwata. Me bi masa sai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan abin da zai biyo baya biyo baya.
So ka babu wani littafi zaka karanta ya koya maka sanin Allah fiye da wannan. Mai Ahalari yana cewa awwal ma yajibu alal mukallafi, sai ya ce mai tasihu imani. Ba littafin da ya bayanin imani ingantacce kamar Alqur'ani mai girma. Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. To ba littafin da ya bayani akan furudul aini kamar Alqur'ani. Duk abin da ka sani Qur'ani ya bayani akan sa. So ka abin da ake buƙata shine Allah yana cewa gyara zuciyarka dan ka karɓi sako daga wajen Alqur'ani, gyara zuciyarka ka karɓi sako daga wajen sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, gyara zuciyarka ka karɓi wa'azi daga wajen malaman da suka saba da Qur'ani da kuma sunna. Wannan shine saƙon da yake cikin wannan aya mai albarka. Na'am.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To tun a gabatarwa ta surar nan mai albarka, suratul Araf, mun faɗa cewa wannan surar za ta tattauna akan abubuwa da dama. A ciki mun ce akwai kissoshin annabawa, domin mafi yawancin surori na Makka suna magana ne akan tauhidi da ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a babin tauhidi Allah ta'ala yana faɗar sakamakon wanda ya bi annabin da aka aiko da kuma azabar da ya tanada ga wanda ya saba wannan annabi da aka aiko. A ƙunshe da wannan ana kawo labarai na annabawan da suka gabata, domin Allah ta'ala ya nuna mana samfur na waɗanda suka bi ga abin da ya musu, waɗanda suka saba ga abin da ya musu subhanahu wa ta'ala. To wannan surar ta fara da kissar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. To gashi za mu shiga kissa ta wani annabin Allah. To kafin mu shiga, yana da kyau a gane waɗannan ƙa'idoji da Alƙur'ani yake tafi da su wajen kawo kissa ta Alƙur'ani. Shi Ƙur'ani ba littafin tarihi ba ne maha. Yadda za ka je ka ɗauko littafi na tarihi na su Ibn al-Asiri, ka ce za ka karanta tarihi, ka ɗauko sardan daga annabi wane sai annabi wane sai annabi wane ko annabi wane haka, ko tarihin manzo Allah, siratu Ibn Hisham, siratu Ibn Ishaq da sauransu, ka ce za ka bi daki daki. Qur'ani shi ba haka yake ba. Qur'ani ba littafin tarihi ba ne. Kamar yadda Qur'ani a dunkulansa shi ba littafin fiqh ba ne. Ba za a buɗe maka babon ko suratul salati aka maka farillanta da rukunanta, shi Qur'ani ba haka yake ba. Shi Qur'ani littafin komai ne. Ma faradna fil kitabi min shay. Shi littafin komai ne. To tunda littafin komai ne, zai kawo bayani a bisa tsari irin nasa ba irin naka ba, sai dai kai ka kwaikwaye shi. To shi sa Qur'ani idan zai kawo mana tarihin annabawa yana bin tsari ne kala uku. Wayannan tsarika a riƙe su. Duk inda za a kawo tarihin annabawa biyu, to wannan tsarin ake bi. Na ɗaya, akwai abin da ake kira da tartibu az-zamani. Ana bibiyar lokacin zuwan annabin farko, waye ya zo bayansa. Daga annabi wane sai annabi wane sai annabi wane sai annabi wane. Idan ka ji wata sura tana bayanin tarihin annabi, sai ta fara da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, tana gamawa sai ta ɗauko annabi Hudu alaihi salatu wassalam, sai ta ɗauko Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, sai ta ɗauko Annabi Ibrahim. To wannan a tartibu a zamani take, domin a tarihi daga Nuhu ba wanda ya shahara sai Hudu, daga Hud sai Salihu, daga Salihu sai Ibrahim. Da yawa mutane suna ɗauka Annabi Ibrahim ya gabaci Annabi Salihu, ba haka ba ne. Da yawa haka ake ɗauka, ba haka ba ne. Daga annabi Nuhu sai annabi Hudu sai Annabi Salihu sai Annabi Ibrahim. Don kaji an yi wannan tartibin, to ana kallon zamanin zuwa ne, wane ne ya fara zuwa, sannan wane, sannan wane, sannan wane, zamani aka kalla. Sai tsari na biyu, a tartibu almakani, ana kallon wajen da suka zauna ne. Idan aka zo aka yi magana akan annabi Hud alaihi salam, ana gama magana a kansa sai.
Sai aka ɗauko Annabi Salihu alaihi salam. To wannan zamani waje ake kallo. Domin Annabi Hudu aka ga ba Sham ya zauna ba. To daga can inda ya zauna, wanda ana zaton ya zauna ne a ƙarshen ƙasar Iraki ta lokacin. To kaga da ƙasa ta Iraq da ƙasa ta Sham ai maƙotan juna ne ko? To an gama da Iraq an shigo Sham. Daga nan kuma sai ga an tsallaka an zo Masar, Annabi Musa. Wannan tartibul makani ake bi shi kuma ba zamani ake bi ba. Wani lokaci kuma Qur'anin sai ya mutsa raguwar gaba ɗaya. Ana na zamanin sai kuma a shigo na makani, ana zamani ana makani, duk Qur'ani yana haka. To yanzu a nan wajen abinda za mu karanta ita wannan sura mai albarka tartibi ne a zamani amma annakis, ba cikakke ba. Tartibu az-zamani annaqis, domin a nan za mu yi kissa ta Annabi Hud a Nuhu. Idan muka yi Nuhu za mu yi Hud, idan muka yi Hud za mu yi Salihu, idan muka yi Salihu sai mu yi Lut. Ina Ibrahim yake? Kaga tartibun ne zamaniyun amma naqis, domin an tsallake Annabi Ibrahim, domin sai da Ibrahimu ya zo, shi kansa Annabi Lut ai a wajen Ibrahim ya shiga musuluncin ma kafin ma ya zama annabin ma. To in aka tsallake shi, to kaga an tsallake annabi ɗaya kenan ko? Domin abin da za muke faɗan wannan dan kada mutum ka buɗe sura kawai ka riƙa ganin tunda an jero su, a to daga wane sai wane, daga wane sai wane. A'a, Qur'ani ba wannan yake bi a kowane lokaci ba. So kaza ana iya gabatar da wani, wani ya zo a farko. Ana iya gama kissa Annabi Musa sai kuma bar kissa Annabi Adamu. Ai kaga tsakanin su ma da bambanci, amma sai a kawo wannan, sai a kawo wannan. To ana wannan tartibi na zamani ko kuma tartibi na makani ko kuma a ya mutsa ta da baki ɗaya. To yanzu a nan dai tartibi ne zani azzamani amma annaqis, tunda za a tsallake Annabi Ibrahimu a kawo Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Allah sai ɗaliban ilimi yana tare da ni. An gane wannan tsarin ko? To Qur'ani haka yake tafiya. To sai Allah ta'ala yake da mu laqad arsalna nuhan ila qaumihi, haqiqa mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. To iya nan wajen laqad, mallam mai tafsiri ce jawabu qasamin mahzufin, wannan jawabi ne na rantsuwa wadda aka shafe ta. Cikin sauƙi sai ka ce wallahi an rantse kenan. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi, jawabin rantsuwa kenan. Amma malamai na larabci suka ce ku lura, duk inda lami ta haɗu da ƙaddin, to ka kula fi'ilin da zai biyo bayan ta dole ba sai mazi. In kuma aka kawo muzari, to sai kai masa fasarar mazi ne, shine kaida. In dai lamun ta haɗu da qad, to duk fi'ilin da ya biyo bayan ta za ka dole mazi ne. In kuma aka kawo muzari'i, to muzari'in nan sai kai masa tawili na mazi dole. In ba haka ba magana ba za ta fita ba. Laqad khalaqana al-insana, laqad khalaqana, aka ga mazi ne ko? Wa laqad zara'akum, zara'a ma duk inda za ka gani a Qur'ani haka ake tafiya. Amma in kaga an samu sabanin haka to shikenan, to wannan za ka yi masa tawili ya koma na mazi kenan. Kuma suka ce mafi da wahala kaga kad ta zuwa irin nan babu lamun, da wahala kaga kad ita kadai ta zo babu lamun, da wahala, da wahala. Ko Qur'ani guda nawa kake da su, kana da qaddar lahal mu'minun, kawo wata to ina hafizan mu, domin ba a saba yi ba. Amma da ko kamar yadda lamun zai zo kuma ba kaɗin shi ma kaɗan ne, lami zai zo ba kaɗ, ana samun haka. An fahimta ko? To wannan a gane tsarin gwaninta ce ta balarabe. Abin da suke cewa shine ka lura an ce wallahi an yi rantsuwa, kuma ga lamun ita ma rantsuwa, sannan kuma ga kad ta tabbatarwa. Rantsuwa uku ce a wajen. Wallahi tabbas haƙiƙa mun aiko Annabi Nuhu. So kuma maganar nan ƙarfinta ya kai ba za a musanya ta ba. To Allah ya ce ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. To ila qaumihi akwai karatu a wajen. Bari mai wata tambaya, wani annabin Allah ne aka aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya? Wani annabin Allah ne? Duk kun ji Annabi Muhammad ko? Sallallahu alaihi wa sallam. To ga tambaya ta biyu. Shin bayan an yi ruwan tufana, ragowar mutanen duniya suna tare da wa? Suna tare da wa? Annabi Nuhu, ba haka ba ne? Kowa ya yarda ko? To sanda Annabi Nuhu yake annabi a lokacin ma annabin su waye? Annabi ma? Annabin duniya ne. Ma na fadala haka ne ko? Ai haka ne ko?
Lokacin da aka halakar da duniya ba kowa sai annabi Nuhu da mutanensa a ciki ko? Haka muka tabbatar. To annabi Nuhu lokacin annabin Allah ne, to annabin waye kenan shi ma? Annabin duniya ne kenan, tunda a ciki akwai tsuntsu, akwai dabba, akwai waye, akwai waye. To an samu wasu mutane da suke nema su ƙwace wannan khususiya ta manzon Allah, su haɗa annabi Nuhu da manzon Allah nan tare da haɗa su. Shine dalilin kawo karatun. Ila qaumihi karatu ne a ciki. Wanda yake ganin cewa to annabi Nuhu shi ma ai annabin duniya ne, domin bayan an yi dufa na ai ba kowa a duniya sai jama'ar nan na gabansa, to kuma shine annabin su, shi ma annabin duniya ne kenan. Aka ce Allah gafarta mala da bambanci da Allah. Bambanci shine Qur'ani ya ce ila qaumihi, ɗaya kenan. Ila qaumihi aka ce dabbobin da suka biyo shi annabi Muhammad, annabi Nuhu ba annabin su ba ne. Aljani da ya biyo shi, aljanin nan annabi Nuhu ba annabin sa ba ne. Da jaki da doki da waye, duk wanda ya shigo ciki ba annabin su ba ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine kadai annabin da aka yi da shi annabin mutane ne, annabin aljanu ne, kai suka ce annabin mala'iku ne, kai suka ce annabin dabbobi ne, suka ce kai shi annabi Muhammadu wato ainihin annabin duk abin da ba Allah ba ne. Wanda zai ce an ɗaya mota da yawa ko a Qur'ani ne ya faɗa, sai dai kai tawili li yakuna lil alamina nazira. Me al'alamu? Kullu ma siwa Allah, kullu ma siwa Allah fa huwa alam. Dama shi Imamu Subki da aka zo nan bayanin cewa kada wani ya gaya masa wata magana, da abin da ba Allah ba ne annabi manzansa ne kawai. Ko ya ce kuma ku yi ku tawilin da za ku yi. Ko manzo Allah an samu hadisi da yake cewa bu'istu ila al-khalqi, mai al-khalqu har sauro, har bishiya, har komai. Aka ce masa to alaga mata malam, mun gane fa'idar a aiko annabi zuwa ga mutane da wajen aljanu. To su kuma mala'iku ba me fa'idar aka musu annabi? Kace manzo Allah annabin su ne, dabba annabin su ce, bishiya annabin su ne, me fa'ida? Yace saboda an je lahira dabbar al'ummar jama'ar manzon Allah ba ɗaya take da dabbar al'ummar wani annabin ba. Eh ƙwarai kuwa, yanzu bishiyar da suke yanzu ba ta zama ba al'ummar manzo Allah ba ce? Ai kaga bace saban Allah ba ko? To ba daidai take da bishiyar zamanin Annabi Musa da bai saban Allah ba. Domin ita za ta tashi ne inda za a tashe ta a cikin jama'ar wa za ta tashi? Cikin annabi jama'ar Annabi Muhammad. To ka wajen Imam Subki ka kai masa tawili. Ba wani tawili, Annabi Muhammad annabi ne na duk abin da ba Allah ba. Tunda ne ya kuna lil alamina nazira. Su kuma suka ce a ai naziru aka ce ba rasulu ba. Ku gane naziru ba rasulu ba. Tunda naziru ne manzon Allah suwaye wa gargaɗi ku ba Allah ko ku shiga wuta, suwaye wa mutane da wa yau mala'iku, su mala'iku suna saban Allah. Suka ce shi yasa da Allah wannan aya tana nuna mutane da aljanu amma banda dabbobi, banda mala'iku, banda kaza, banda kaza. Yace tawili ne, tawili kuke yi, al'alamuna sun shigo ciki. Kuma bu'istu ila al-khalqi, ya baka da wannan kuma to ila al-khalqi aka ce, an fahimta ko? To wannan dai a gane dalilin kawo wannan karatu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shi kadai ne annabin mutane da aljanu, kuma shi kadai ne annabin duk duniya. Amma shi annabi Nuhu alaihi salam, ka kalli tarihinsa, min al-bidayati ursila ila qaumihi. Asalan shi annabi ne na mutanensa. Mutanen da ba su samu labarin zuwansa ba, ko bai je musu wa'azi ba, ma ruwansu da annabta ta samu a lokacin. Sannan abin da ya faru daga baya, ai bayan Allah ya halakar da wanda ya halakar ne, sannan aka ba wa'annan mutane. Saboda shi annabin su ne dai iya nan wajen. Shi kuma Allah sallallahu alaihi wa sallama annabi ne a zamaninsa, annabi ne a zamanin sahabbai, annabi ne a zamanin tabi'ai, yanzu ma kuma annabin Allah ne. Wanda yanzu annabi Nuhu aka ga ba annabi ba ne tunda manzon Allah ya zo ya rufe ƙofa ko? Yanzu kana so ka shiga aljanna, annabi zaka bi. Kamar da manzon Allah faɗa, wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. To ana nuna mun lokaci yayi, za mu dakata nan gobe insha Allah za mu fara daga inda muka tsaya. Gidan rediyo na a Dala FM da suke sawa a cikin YouTube ɗinsu, su ma mun musu fatan alkhairi. Da kuma ɗan uwa Malam Hamisu Gora, shi ma gashi yana yin wani ƙoƙari, yanzu ana kallon mu live. In kana da waya babba, arama ba irin taka ba, waya babba, yanzu na ana kallon ka a duniya, yanzu ma an ga kayi haka.
So ka yanzu gashi ma ana kallon mu, so ka duk abubuwa ne da Allah ya kawo su, addu'a da ake ta yi shine Allah ta'ala ya amsa. Allah ya saka kowa da alkhairinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.